Baku. Ba kuka zaki ba, Allah ya gafarta, addu'a ake yi.
Addu'a.
Eh, addu'a ake masa, addu'a ake. Abin da aka haɗa yanzu da mu da muka zo, abin da muka ba da da kuma abin da al'umma suka ba da. Ok, za ka je. Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ɗauki alkawari cewa karatun baba da muka saka a fejinmu da al'umma suka dingi bayani, suka ce mu nemo musu inda bawan Allah nan yake. A gashi mun baro Kano mun zo Kabo, mun bar Kabo mun shigo wani ƙauye da ake kira Kibarbal. A wannan gari shine baba yake kamar yadda kuka gani. Kuma cikin ikon Allah da yardarsa, tun da dama bayanin ya kasu kashi biyu. Akwai wanda suka gaya mana cewa wannan bidiyo da aka tura na baba tsohon bidiyo ne. Akwai kuma wanda muka tabbatar muka kira su, musamman wanda suke da maƙwabtaka da nan a Kabo, suka tabbatar mana cewa sun san inda baba yake kuma sun san inda gidan shi yake. To nan dai shine gidan baba da kuma ahalin shi da iyalansa gaba ɗaya suna nan. Sai dai kash, mun zo mun samu baba, Allah subhanahu wata'ala ya anshi rayuwarsa. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Sannu baba. Yawa, sannun ku dai. Bismillahir rahmanir rahim. Yawa, barkan ku dai.
Barka ka dai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Ya shekara?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya aka ji da jama'a?
Da godiya.
Ya kaka kuma?
Ana nan baiwarta.
To Ubangiji Allah ya sa albarka.
Amin dan ya Amin dan alfarma.
Allah ya sa albarka. Baƙi kika yi daga Kaduna.
Kaduna.
Eh.
Haka ne.
Wallahi. Shine muka ji karatun, sai ni ma na ɗauka na sa shi a cikin feji na.
Haka ne, Alhaji.
To sai mutane suka dingi kira na, da Allah wannan a ina baban nan yake, da Allah a binciko mana baban nan.
Allah
Na ce ni kuma insha Allahu na ɗau alkawari zan binciko.
Allahu akbar.
Wallahi shi yasa sai na kira wasu 'yan uwa da ke Kano, abokanai na.
Eh.
Na ce da Allah a bincika, akwai wasu da suka kira ni suka ce sun san inda yake. Baku. Ba kuka zaki ba, Allah ya gafarta, addu'a ake yi.
Addu'a.
Ana yi.
Eh, addu'a ake masa, addu'a ake masa.
Ana yi duk sanda aka buɗe karatun nan dama addu'a ake yi. Ita ko addu'a dama ko da yaushe ai abin da ake yi ne.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi.
Abin da ake yi ne.
Yawwa, to gashi dai abin da aka haɗa yanzu da mu da muka zo, abin da muka ba da da kuma abin da al'umma suka ba da, wanda kuma akwai wanda sun yi alƙawura ma da dama. To amma wannan amana ce kuma haƙƙi ne, muna yin wannan ne saboda wanda suka ba da wannan taimako su ga abin da aka yi. In banda haka ba ma son ɗauka. To amma dai da yake ka san amana, mutum bai san ka ba, bai san daga inda kake ba, amma ya ce malam turo min da account number a tura ma baban nan kuɗi. To kaga abu ne wanda kai in ka sake ka taɓa wani abu a ciki, kai ka san abin da ka ɗaukan ma kanka. Insha Allah ga wannan kuɗi sai a ba su, kuma in Allah da alƙawarin da mutane suka yi, in Allah da in dai sun ba da, za mu ƙara kawo miki in a taimaka a ɗan yi abin da ya kamata.
To Allah ya saka da alheri, Alhaji, kuma magabatan abun. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Su ma waɗannan yara da suka ɗaukaka shi suka tura shi, Ubangiji su ma Allah ya saka musu da alheri. Dan da ranar da irin su kwana 9 da rasuwarsa ta zo ta ce to malam ya rasu, mun yi ɗauki hoton shi kwana 9, amma mun tura shi, malam ma ina Saudiya. Mun tura wannan bidiyo na shi. Ta ce malam har Saudiya mun tura shi.
Ba inda bai shiga ba a duniya malam. Ba inda, duk inda ɗan adam yake wanda yake jin Hausa, yake jin karatun Alkur'ani, baba ya je. Akwai wanda suka kira ni suna kuka. Suka ce dan Allah, dan girman Allah, idan na zo in ce baba ya musu addu'a. To Allah subhanahu wata'ala ya sa Allah ya baba ya bakunci maɗaukakin sarki. Saboda haka wannan Albarkacin Alƙur'ani kenan.
Allahu
Shi yasa ake cewa mu riƙe Ƙur'ani.
Gaskiya.
Idan muka riƙe Ƙur'ani muna yin shi, insha Allahu, ko bayan ba ranmu, in Allah ya yarda zuriyarmu ba za su wulaƙanta ba.
Wannan haka
To wannan shi yasa duk lokacin da muka ji Ƙur'ani, duk ahalin Ƙur'ani in ya ji Ƙur'ani sai ya ji zuciyar shi ta soso.
Haka ne.
Kuma dattijo kamar wannan a gan shi yana rera Ƙur'ani haka tangaram, to dole ne, dole ne ya zama
Da ya kasa tafiya, idan ya sa ya tashi ya ce fito da ni, ɗauko shi zan in fito da shi.
Wallahi tallahi na rantse da Allah Daga Ina sallar magariba in ya Danki Qur'ani, wallahi garin Allah ya waye.
Tabarma in share nan. Eh, inda yau aka ce sallah.
Dab da zai rasu ɗin nan, wallahi ana kiran, ana sallar magariba, wallahi tallahi sai garin Allah ya waye. Tayi tayi da shi ma ya dakata ya ci abinci, wallahi abincin ma ba zai ci. Ana sallar magariba in ya buɗe Qur'ani sai garin Allah ya waye. Ai kuma duk daga nan hallarawa nan Maƙota nan duka nan a nan waccan unguwa da nan, wallahi sai an je da kasan lasifika aka sa.
Kuma ga shi da murya. Kafin garin sallah a ce ga Malam Iliyasu can ya kwana karatu.
He garin Allah ya waye dungur, wallahi yake karatu.
Ya gari ya waye, wanka, Wanka.
Tun ana sallan magariba.
Da a fita addu'ar sallah.
Wallahi ko abinci ya ɗauki loma ɗaya ya sa a baki ba zai iya ba.
Ai Alhaji, dole in kuka ne. Dole ne.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya yafe mishi.
Amin.
Allah ya ba mu albarkaci. Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi.
Amin dan ya Rasulullahi.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Wanda ku kun sani, mu mun sani, ba dawowa. To Allah ya gafarta ma baba. Allah ya yafe masa. Wannan karatu da yayi ya nishaɗantar da muminai, wanda shi mumini yana jin daɗin Ƙur'ani. Kuma bayan Allah sun yi addu'o'i. To Allah ya gafarta masa, ya lulluɓe sa da rahama. Sai dai akwai iyalansa da muka yi muku bayani, ga su nan a cikin gida, kuma ba sai an ce komai ba, ba a cewa komai ga wanda ya rasu ya bar iyali, musamman ƙananan yara da sauransu. Kuma akwai wanda suka ce dama sun yi alkawari. So duk abin da za ka ba baba, ka ba iyalansa, wanda kamar ka ba shi ne, wanda yanzu ba su da kowa sai Allah, sai baba, baba kuma Allah ya karɓe shi. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayanin da muka yi. Wanda suka ba da gudunmawa daga Kamaru da Burkina da wanda suka ba da a nan Najeriya, mun hallanta wannan saƙo a wajen iyalai. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka mu kuma da alkhairi. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ka bar mu da Alƙur'ani, ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Wannan shine abin da kowa yake buri, a ce yau ka rasu ka tafi, ka bar wani abin ambato, mutane suna alfahari da shi. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yanzu za mu kama hanya mu tafi, insha Allahu, sai kuma kun ji mu. To insha Allahu, to madalla, madalla, madalla. Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. To madalla. To mu je sai lafiya kalau. Kai kwatin.